Bismillah. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah.
Akwai wanda yake sawa wanda ba ko an kira ba za a ga ɗayan.
Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala.
Ga ɗayan. Ko an kira ba zai yanke ba.
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah.
Ya nuna ma.
Amma ba'du, fa ya ibadallah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna miƙa godiya zuwa ga Allah ta'ala, wanda cikin tausayinsa da rahmarsa da amincewarsa da ikonsa da ganin damarsa ya kaddare da samun numfasa a cikin wannan rana, sannan ya ba mu damar haɗuwa a wannan guri mai albarka. A yau muna 24 ga watan Ramadan, hijirar fiye halitta Annabi Muhammad daga Makka zuwa Madina shekara 1441, daidai da yau 17 ga watan biyar miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam 2020. A daidai wannan lokaci da muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma. Na san muna cikin wannan sura mai albarka, suratu Al-Ahqafi, sura ta 46 a jerin surorin Alkur'ani mai girma. Na'am, muna wata aya zaka tuna?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين.
Idan ba a manta ba, muna cikin bayani dangane da wa'azi da aljanu suke ma 'yan uwansu bayan musulunta da suka yi. Bayan sun musulunta, sun ji karatun Qur'ani daga manzon Allah, sun koma musulunta, sun kama hanya sun tafi zuwa ga mutanen, suna musu nasiha, suna musu wa'azi. To a cikin wa'azinsu da suke musu sun ce, ya qaumana ajibu da'i Allah, ya ku mutanenmu ku an samu mai kiran Allah, wa aminu bihi, kuma ku yi imani da shi mai kiran nan zuwa ga Allah, ko kuma shi Allah karan kanshi. In kun yi haka, yaghfir lakum min dhunubikum, Allah zai gafarta muku wato min dhunubikum. Mun yi magana a wancan tafsiri, me ita wannan din min din mecece? Wasu suka ce min dhunubikum ai wani sashe ne daga zunubanku, ko kuma ya zamanto min ibtida'il ghaya, wato tun daga zunubanku har ya zuwa abin da ma bai kai zunuban ba. Wa yujibkum min azabin alim, kuma Allah ta'ala ya tseratar da ku daga azaba mai raɗaɗi. Mun yi bayani akan zantuttukan malamai wasu da suke ganin cewa wannan ayat ta nuna cewa lallai wato aljanu ba za su shiga aljanna ba, illa iyaka masu imanin cikinsu Allah zai tseratar da su ne daga wuta. Mu nan in muka yi imani muka bauta ma Allah yadda ya kamata, to ta goma shi da Allah zai mana shine kai mu ina, ya kai mu aljanna. To su aljanu idan suka yi imani da Allah suka bi Allah, to ta gomashin da Allah zai musu shine ya kare su daga azaba. Ba za su shiga aljanna ba, amma ko ba za a yi musu azaba ba. Su kuma inda suka kafirce ma Allah su ne za a kai wuta. Ala ta hal a can baya in ba a manta ba duk mun yi bayanai waɗanda suke insha Allah ta'ala masu gamsarwa dangane da cewa shin aljanu suna shiga wuta ko ba za su shiga ba, sannan aljanu za su shiga aljanna ko ba za su shiga ba. Ra'ayi na al-Imam Abu Hanifa yana ganin cewa aljanu ba magana shiga aljanna tare da su, ba za su shiga aljanna ba, illa iyaka in kai aiki na ƙwarai sai a tseratar da kai daga azaba, ba za a yi ma azaba wuta ba, amma kuma daga nan sai a maida ka koma mai, sai a maida aljanun na ƙwarai sai su koma tarbaya kamar yadda za a yi madabbobi. Amma ra'ayin Imamu na Malik da Imamu Shafi'i da Ibnu Abi Laila suna ganin cewa yanda za a kai mutumin kirki daga cikin mutane aljanna, haka za a kai na kirki daga cikin aljanu aljanna. Yanda za a kai mutumin kirki daga mutane wuta, abin mutumin banza daga mutane a kai shi wuta, haka za a kai na banza daga aljanu shi ma a kai shi ina, a kai shi wuta. Da wannan kuma shine zancen da yafi inganci. Don haka bisa ga wannan a ayar dai babu wani dalili da nuna cewa aljanu ba za su iya shiga aljanna ba, za su iya shiga aljanna in aka tuno wato bayanan da muka yi a can baya. Shine suke magana wa yujirkum min azabin alim, sai suke cewa wa man la yujib da'i Allah, duk wanda bai ansa ma wannan mai kira zuwa ga Allah din ba, to falaysa bi mu'jizin fil ard, ya sani cewa shi ba mai iya buwayar Allah madaukakin sarki ba ne a bayan ƙasa. Wa Walaysa lahu min dunihi awliya, kuma bai da wasu waliyai koma baya, bai da wani wali ko wasu waliyai koma bayan Allah madaukakin sarki. Ulaika fi dalalin mubin, irin waɗannan suna cikin bata wadda take wato ainihin mabayyaniya. Anan malamai suka ce nan da aka ce wa man, wannan man din wasu malamai suka ce shartiyya ce. Don haka wa man la yujib da'i Allah, sharadin shine duk wanda bai ansa ma mai kiran nan zuwa ga Allah ba. Aljanu suke faɗa wannan cewa duk wanda bai ansa mai kiran Allah ba, to waye mai kira zuwa ga Allah ɗin nan? Shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa man la yujib da'i Allah kenan, duk wanda bai ansa mai kira zuwa ga Allah ba, to ya sani fa laysa bi mu'jizin fil ard, bai isa ya guje ma Allah ta'ala a bayan ƙasa ba. Baka iya gudu in har baka ansa mai kiran Allah ba, to ka sani cewa baka iya buwayar Allah a madaukakin sarki a bayan ƙasa. Walaysa lahu min duni awliya, ko bai da wani wali koma bayan Allah madaukakin sarki. Malamai suka ce kaga bayan Allah ta'ala, daga cikin malamai akwai babban malami Allama Siddiq Hassan Khan a cikin tafsirin sa Fathul Bayan fi Maqasid al-Qur'an, ya ce bayan Allah madaukakin sarki ya kore wato yiwuwar mutum shi da kanshi ya ce ya iya gujewa daga azabar Allah, to kuma sai Allah ya kore a ce mutum ya samu wani wanda zai iya taimakon shi. Yau inda kai ne baka iya guje ma Allah, to da kila zaka ce eh ni ban iya gujewa, to amma akwai wanda zai iya kuɓutar da ni. To wannan sai Allah duka ya hada abin gaba ɗaya sai musalli a lokaci ɗaya. Wa man la yujib da'i Allah falaysa bi mu'jizin fil ard. Farko dai aka ce ba za ka iya buwayar Allah a bayan ƙasa ba. Bayan baka iya buwayar Allah a bayan ƙasa, sannan wa laysa lahu min duni awliya, bai da wani koma bayan Allah wani wali, ma'ana wani majibinci da zai jibinci lamuranka. Wato baka da wani wanda zai jibinci lamuranka. Kaga kenan kai baka iyawa, sannan ba wani wanda zai zuwa ya taimaka maka. Sabanin idan ukuba ce a nan duniya ko wata matsala ta duniya inda ka shiga ka kasa fita, to zaka iya samun wani da kake da alaka ko hanya da shi wanda zai me, wanda wato ainihin zai fidda ka. Ina fata an gane, zaka iya samun wani wanda zai fidda ka. To amma inda matsala take a nan shine ya kai bawan Allah, bayan shi a ranar alkiyama bayan kai ka kasa guje ma Allah ta'ala, to sannan kuma a lokaci ɗaya wato ba wani wanda ya sai gudar da kai daga wajen Allah madaukakin sarki. Ina fata an gane, shine falaysa yu'jizu fil ardi wa laysa lahu min duni awliya. To a nan sai malamai suka ce ku ji yanda aya ta ce wa man la yujib da'i Allah, duk wanda bai ansa kiran Allah ba, bai ansa ma mai kiran Allah ba, kenan wa suke nufi? Na'am, siyaƙin ayar in ka lura da ayoyin da suka zo kafin ita ya nuna cewa Annabi Muhammad suke nufi su wa'annan aljanu din, shine ma'anar da'i Allah. To Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai malamai suka ce kenan wannan ya nuna cewa su aljanu wato ba su da wani annabi da aka aiko daga cikin su, kenan sai dai aka aiko musu da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To a nan mafi yawan malamai, kuma shine zancen da inganci, suka ce wato ba wani aljani da aka aiko a matsayin annabi, duk annabi da aka aiko don haka wato an aiko shi ne a matsayin mutum, amma ba a taba aiko wato ainihin annabi wanda yake wato ainihin ba mutum, wanda yake ba mutum ba. Ina fata an gane. Aka ce me yasa? Suka ce ayoyi da yawa na Alkur'ani sun tabbatar da cewa duk annabin da Allah ta'ala ya aiko to zaka samu mutum ne ba aljani ba. Mutum ne ba aljani ba. Misali a suratu Yusuf Allah ya ce wa ma arsalna min qablika.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم من أهل القرى.
Allah ya ce wa ma arsalna min qablika, ba mu aiko kafin kai ba illa rijalun, face mazaje ne muke aikowa, nuhi ilaihim, da muke musu wahayi, kuma bayan ma mazaje ne ko min ahlil qura, daga mutanen babban alƙarya, ba aiko annabi ba kauye. Can bayan mun dan yi irin wannan wato ainihin tsokaci din. Duk annabawan da Allah ya aiko ba wani annabi ba kauye. Shi yasa duk annabin da za a aiko zaka samu dan babban gari ne, dan wato ainihin alƙarya ne. To bisa ga wanda suka ce, kun ga Allah sai ya ce illa rijalan, ya ce mazaje ne nuhi ilaihim da muke musu wahayi. Ashe wannan ayar ta nuna cewa me? Ta nuna cewa duk annabin da Allah ya aiko zaka samu mutum ne ba aljani ba ne ba. Dan haka Allah bai aiko annabi in ba mi ba, in ba wato ainihin mutum ba. Suka ce aya ta cikin suratul Furqan ta ƙara ambata irin haka, wa ma arsalna qablaka minal mursalina.
وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق.
Allah ya ce wa ma arsalna qablaka minal mursalin, ba mu aiko kafin kai daga cikin manzanni ba, illa innahum la ya'kuluna ta'am, face wa'innan manzanni din la ya'kuluna ta'ama, suna cin abinci, wa yamshuna fil aswaq, kuma suna tafiya a kasuwanni. Malamai suka ce wannan yana gazgatuwa ne ga mutane ba wato ainihin ga aljanu ba.
Bisa ga wannan suka ce wannan ayar ma ta ƙara nuna mana cewa lallai duk annabawan da Allah ya aiko ba aljanu ba ne ba, ba wani annabi da Allah ya aiko in ba wato ainihin mutum ba. A cikin suratul Nahl Allah ta'ala ya ce wa ma arsalna.
وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Allah ta'ala ya ce wa ma arsalna qablaka illa rijalan nuhi ilaihim. Ba mu aiko kafin kai ba muka aiko wani annabi ko wani manzo illa rijalan, face mazaje ne, nuhi ilaihim da muke musu wahayi. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, ka tambayi ma abota sani in kun kasance ba ku sani ba. To kun ga a nan sai Allah ya ce wa ma arsalna qablaka illa rijalan, ya ce mazaje ne. Ashe wannan aya ta nuna maka cewa duk annabawan da Allah ya aiko mazaje ne, mutane ne, ba me ba, ba wato ainihin aljanu ba. Har ila suka ce a cikin suratu Ibrahim nan ma Allah ta'ala ya ƙara nuna cewa annabawan duk da Allah yake aikowa ba aljanu ba ne ba, wato ainihin mutane ne. Allah ta'ala yake cewa qalat rusuluhum afillahi shakku.
قالت رسلهم أفي الله شك فاطر السماوات والأرض يدعوكم ليغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. قالوا إن أنتم إلا بشر مثلنا تريدون أن تصدونا عما كان يعبد آباؤنا فأتونا بسلطان مبين.
Allah ta'ala ya ce sai suka ce ku ba ku zamanto ba illa basharun mithluna, face ku mutane ne mithluna kwatankwacin mu kaman mu. Turiduna kadai abin da kuke so shine an tasudduna, ku kange mu, amma kana ya abudu aba'una, daga abin da ubanninmu suka kasance suna aikata. Kaga mutanen wa'innan annaba suke ce musu ku ba komai ba ne ba face mutane ne kamar mu. Ashe kaga wannan aya ta nuna cewa wato annabawan da Allah yake aikowa mutane ne ba wato ani aljanu ba. Shi yasa su da kansu abin nan su wa'innan annabawan suka ƙara tabbatar da cewa su ma mutane ne ba aljanu ba. A cikin suratul Ibrahim din da Allah ta'ala ya ce qalat rusuluhum in nahnu illa basharun mithlukum.
قالت لهم رسلهم إن نحن إلا بشر مثلكم ولكن الله يمن على من يشاء من عباده.
Allah ta'ala ya ce qalat lahum rusuluhum, sai manzannin suka ce musu in nahnu, mu ba mu zamanto ba, illa basharun mithlukum, face mutane ne kamar ku. Walakin Allah yamunnu ala man yasha'u min ibadi, sai dai Allah yana yin baiwa ga wanda ya ga dama daga cikin bayinsa. To kaga a nan annabawan su da kan sai ƙara tabbatar da me? So ƙara tabbatar da cewa su fa mutane ne kamar su. Ashe wato anin ba aljanu ba ne ba, ashe menene? Ashe mutane ne. Suka ce a cikin suratul Ankabut nan ma Allah ta'ala ya ƙara tabbatar da cewa duk annabawan da Allah ta'ala ya aiko menene? Wato mutane ne ba aljanu ba. Allah ta'ala ya ce fa amana lahu Lut.
فآمن له لوط وقال إني مهاجر إلى ربي إنه هو العزيز الحكيم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب وجعلنا في ذريته النبوة والكتاب وآتيناه أجره في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Allah ta'ala yake cewa wato ainihin menene? Fa amana lahu Lutu wa qala inni muhajirun ila rabbi innahu huwal azizul Hakim. Ko wa habna lahu Ishaqa wa Yaqub. Allah ya ce sai muka bashi kyauta ta da Ishaqa da Yaqub. Allah ya ce waja'alna fi dhurriyyati, sai muka sanya a zuriyarsa shi wa Annabi Ibrahim, sai muka sanya annubuwata annabtaka wal kitaba da littafi wa atainahu ajrahu fi dunya. Allah ya ce sai muka bashi ladashi a nan duniya. To malamai suka ce sai Allah ya ce wa abin sai muka bashi waja'alna fi dhurriyyatihi nubuwa, muka sanya annabtaka a cikin zuriyarsa. Sai malamai suka ce duk wani annabi da ya zo kafin ko kuma bayan Annabi Ibrahim zaka samu dukkan cikin zuriyar waye? Cikin zuriyar Annabi Ibrahim. Ba wani annabi da aka samu a cikin wata zuriya in ba a zuriyar me ba, in ba a zuriyar Annabi Ibrahim ba. Ina fata an gane. To bisa ga wannan sai suka ce ayar tana nuna maka cewa duk annabin da Allah ya aiko to ba aljani ba ne ba, ba kuma annabi cikin aljanu, sai cikin wa? Sai cikin mutane, saboda an ce waja'alna fi dhurriyyatihi an-nubuwata wal kitab. Allah ta'ala ce muka sanya wato ainihin a cikin zuriyarsa muka sanya annabtaka da littafi. Don haka duk wani annabin da ya zo bayan Annabi Ibrahim zaka samu a cikin zuriyar Annabi Ibrahim ke. Wanda ya nuna cewa Mutum ne ba aljani ba, domin babu aljani a cikin me? Babu wato ainihin abin nan, babu aljani a cikin zuriyar Annabi Ibrahim. A cikin Suratul Hadid Allah ta'ala ya ce thumma qaffayna ala atharihim bi rusulina.
ثم قفينا على آثارهم برسلنا وقفينا بعيسى ابن مريم وآتيناه الإنجيل وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه رأفة ورحمة ورهبانية ابتدعوها ما كتبناها عليهم إلا ابتغاء رضوان الله فما رعوها حق رعايتها فآتينا الذين آمنوا منهم أجرهم وكثير منهم فاسقون.
To da kuma na aya ta farkon shafin, laqad arsalna rusulana bil bayyinati.
لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط. وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب إن الله قوي عزيز.
To ka zo.
ولقد أرسلنا نوحا وإبراهيم وجعلنا في ذريتهما النبوة والكتاب.
To ya ma isa. Wato wannan ayar ita ma tana daga cikin jerin ayoyin da muke karantowa. Malamai suka ce ayar da take nuna cewa annabawa da Allah yake aikowa ba aljanu ba ne ba, cikin mutane ne. Ba a aiko wato ainihin annabi cikin me? Ba a aiko annabi wato ainihin cikin aljanu. Saboda Allah ta'ala ya ce wa laqad arsalna nuhan wa Ibrahim, haƙiƙa mun aiko annabi Nuhu da Ibrahim. Allah ya ce waja'alna fi dhurriyyatihim an-nubuwata wal kitab. Allah ya ce ko muka sanya a cikin zuriyar su biyun muka sanya annabtaka da littafi. Kamar yadda waccan aya ta ambata, haka wannan ma aya ta nuna cewa an sanya annabtaka da littafi a cikin me? A cikin zuriyar annabi Nuhu da Annabi Ibrahim. Ashe wannan kaga ita ma wannan aya tana daga cikin ayoyin da suka nuna mana cewa duk annabawan da Allah ya aiko mutane ne ba aljanu ba. Kenan bisa ga wannan sai malamai suka ce Allah ta'ala baya aiko wani annabi matuƙar wannan annabi ba mutum ba ne ba. Shi yasa ba a taba aiko wato ainihin annabi a matsayin me ba, a matsayin wato ainihin aljani, ya zamanto aljani ya zamanto annabi. Shi yasa kuka ga a yanzu nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gashi dai ya zo yana wa'azi, amma yanzu ga aljanu sun ɗauki wa'azin suna kai ma ƴan uwansu. Saboda me? Saboda shi annabin da aka aiko shi an aiko shi har zuwa aljanu, domin su aljanu wato ainihin ba a aiko annabi a cikin su. Sai wasu malamai suka ce to ya za ku yi da faɗar Allah maɗaukacin sarki da ya faɗa a cikin suratul An'am, yake cewa wato ayar kamar tana nuna cewa lallai a cikin aljanu akwai wato ainihin annabawa. To ya za ku yi da wannan ayar, wace amsa za ku ba da? Misali suka ce Allah ta'ala ya ce lahum darus salami.
لهم دار السلام عند ربهم وهو وليهم بما كانوا يعملون. ويوم يحشرهم جميعا يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس.
Na'am.
وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا. قال النار مثواكم خالدين فيها إلا ما شاء الله إن ربك حكيم عليم.
Je gaba.
وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون.
To sai Allah ya ce me?
يا معشر الجن والإنس ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي فمن اتقى. يا معشر الجن والإنس ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا شهدنا على أنفسنا وغرتهم الحياة الدنيا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين.
Mahallu shahid ciki Allah ta'ala ya ce ya ma'asharal jinni wal insi, ya ku taron aljanu da mutane, Sai Allah ya ce alam ya'tikum rusulun minkum, ashe manzanni ba su zo muku ba minkum daga cikinku, yaqussuna alaikum ayati, suna wato anin kissanta muku ayoyina. To mahallin shahid shine Allah ta'ala ya ce ya ku taron aljanu da mutane, ashe manzanni ba su zo muku ba minkum daga cikinku. Kaga aya ta ce minkum daga cikinku, sai suka ce kenan wannan ayar ta nuna cewa cikin aljanu da abin akwai manzanni, saboda Allah ya ce alam ya'tikum rusulun kuma sai ya ce minkum, ashe manzanni ba su zo muku ba daga ina? Minkum, daga wato ainihin cikin ku. Suka ce to wannan aya tana daga cikin ayoyin da suka nuna cewa lalle wato ainihin, ko kuma ita ce ma kan gaba akan cewa lalle wato ainihin aljanu akwai manzanni a cikin su. Sannan a farkon suratu Ibrahim Allah ya ce wa ma arsalna min rasuli.
وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم.
Allah ya ce wa ma arsalna min rasulin, ba mu taba aiko wani dan aike ba illa bi lisani qaumi, face muna aiko shi ne da yaran mutanen shi, yubayyana lahum, dan yi musu bayani. To kaga aya ta ce duk wani dan aike da ake aikowa to ana aiko shi ne da yaran mutanen shi. Bisa ga wannan suka ce to aljanu ma idan an tashi to lallai za a aiko su ne da irin mutanen su waɗanda su abin da ma'ana irin halittar su, masu yaran su, waɗanda suke fahimta yaran su ne za a aiko musu. To ya za ku yi da waɗannan ayoyi din? Farko dai sai malamai suka ba da amsa akan cewa shi aljani, abu na farko waccan ayar, aljani bai da buƙatar wato a ce wai yaren wane shine yaren kaza, shi babu yaren da bai ji. Abin da suka yi magana kenan. Shi yasa yanzu kai zaka iya magana da aljani da yarenka kuma ya rinka maido maka da me? Ya rinka maido maka da amsa. Kenan abin da idan ya zamanto aljani wato ainihin yana jin yare irin naka na Hausa, to dan menene ba zai ji yaren Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na Alqur'ani ba, yare na Larabci? Sai suka ce to dan haka maganar yare, wato yaren Qur'ani ko kuma kace yaren Larabci da Allah ta'ala ya aiko manzon Allah da shi, to irin wannan yaren shi ma shine yaren aljanu. Da haka nan babu wato ainihin wani iskali a ciki. Sai suka ce waccan aya kuma da Allah ya ce ya ku taron aljanu, alam ya'tikum rusulun minkum, ashe manzanni ba su zo muku ba daga cikin ku. Sai suka ce to in ma wata hujja ce wadda abin lura, to wannan ita ce za a samu hujja abin lura. Amma ita ma suka ce kuma aka bincike mai zurfi za a gano babu hujja. Suka ce dan an ce minkum daga cikin ku ba shine yake nuna cewa wai an aiko manzanni daga cikin mutane da aljanu ba. Suka ce domin wannan ka'ida ce ta Alqur'ani, sannan ka'ida ce ta Larabci. Abin da ya ɗabbaƙu akan wato ainihin mutum ƙwara ɗaya cikin mutane guda biyu, za a iya cewa duk ya ɗabbaƙu akan me? Akan sauran mutanen gaba ɗaya. Ina fata an gane. In ya zamanto da wannan da wannan abin abokai ne, abokan gwami ne, to sai ya zamanto abu ya ɗabbaƙu akan wannan, to zai iya ɗabbaƙuwa akan abokin shi. Ina fata an gane. Me nake nufi? Na'am. Yanzu misali zaka ji Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, in kana so ka haɗa sunansu ya zaka ce musu? Sai ka ce musu Umarani, ko ba ka ba? To amma dukan sunansu Umar? Kaga ai abin nan Umar daban, Abubakar daban. Ina ba ta gane. Amma saboda Umar din ya dabbaku akan Umar, to kuma ya dabbaku wato yanayin sai na Umar din ya dabbaku akan Abubakar, shi yasa sai ake cewa Umarani, Umarori guda biyu. Rana da wata in zaka haɗe sai ka ce musu me? Sai ka ce musu kamarani. To kamarani, rana kamar ce? A'a, saboda abin ya dabbaku akan su. Misali ruwa da dabino in zaka haɗe sai ka ce musu aswadani. Ina fata an gane. Amma ruwa kuma ai ba baki ba ne, amma kuma ka ce musu aswadani. To ire-iren wa'innan sai suka ce to abin da ya ɗabbaƙu akan mutum, abin akan mutum ɗaya, to zai iya ɗabbaƙuwa akan abokin shi. Ina ba ta gane. Da haka in ka ce a lokacin Umarani an yi kaza, to zai iya yiwa a zamanin Sayyidina Umar ne aka yi abu, amma kuma ka ce Umarani kuma hada Abubakar. Zai iya yiwa kuma a zamanin Sayyidina Abubakar ne aka yi, amma kuma ba a zamanin Sayyidina Umar ba, amma kuma ka ce a lokacin su gaba ɗaya. Ina fata an gane. Suka ce abin da ya ɗabbaƙu akan mutum ɗaya to zai iya ɗabbaƙuwa akan wato ane shi wancan ɗaya mutumin. Sai suka ce kuma Qur'ani ma ya karantar da mu shiga irin wannan. Ina za mu gane wannan? A cikin wato ainihin suratul Rahman Allah ya ce yakhruju minhuma.
يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان.
Allah ya ce yakhruju minhuma, yana fita daga cikin su su biyu. Wato me yake fita shine al-lu'lu'u wal marjan. Wato lu'lu'i da murjani suna fita daga me? Suna fita daga cikin su su biyu. To sai aka ce ba daga su biyu ake magana, min ahadihima, amma sai aka ce minhuma. Ɗaya daga cikin su ake magana, amma saboda ya ɗabbaku akan ɗayan sai aka ce minhuma gabaki ɗaya. Shi yasa suka ce to nan tun har ya zamanto annabtaka ta ɗabbaku akan mutum, to ba laifi ba ne ba idan an ce abin an ce su duka biyun. Alam ya atikum rusulun minkum, ba ana nin cewa wato ainihin ku aljanu da ku mutane ba, saboda ya ɗabbaku akan wato ainihin mutane shi yasa ya ɗabbaku akan aljanu, ba wai ana nufin cewa lalle aljanun su ma manzanni ana samun su daga cikin su ba ne ba. Ina fata an gane karatun. Bisa ga wannan ya suka ce to Allah ta'ala yana aiko annabawa Amma za ka samu wa'innan annabawan mutane ne, babu wani annabi aljani. Don haka duk wasu aljanu da suka yi zamani a kowane zamani ne, to annabin wannan al'umma ɗin, wasu malamai suka ce shi yake zama annabin su, wasu malaman kuma suka ce a'a, babu wani annabin da, misali Muqatil rahmatullahi alaihi yake cewa lam yab'ath Allahu nabiyyan ila al-jinni wal ins qabla nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yace kafin annabi.